Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri game da matsalar ƙarancin man fetur. Haka kuma jam'iyyar PDP ta sanya naira miliyan 40 a matsayin kuɗin fom ɗin tsaya takarar shugabancin ƙasa, yayin da miliyan 21 kuma yake na takarar gwamna. Za kuma ku ji cewa majalisar wakilai ta buƙaci a riƙa baiwa ɗaliban da suka kammala karatu da sakamako mai daraja ta farko aikin yi kai tsaye. A ɓangaren labarin ƙetare, Rasha ta ce ba za ta yafe kalaman da shugaba Biden ya yi kan Putin ba. A ɓangaren labarin wasanni ko David De Gea ya ce sun daɗe rabon da Manchester United ta lashe kofi. Tokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkunsu daki-daki ku kasance tare da ni mai karantawa Nasiba Adam Idris. Labaran namu kuma zai fara ne da batun siyasa, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da maza maza ya karɓi jagorancin kwamitin riƙon ƙwaryar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Ya kuma gargaɗi gwamnonin 'yan APC da su guji furta kalamai ko ɗaukar wasu matakai da ka iya kawo rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyyar. Cikin wata sanarwa da hadiminsa na yaɗa labarai Femi Adesina ya fita a ranar Laraba, ya ce shugaba Buhari, wanda a yanzu haka yake birnin London, ya gana ne da gwamna Buni a ƙasar ta Ingila. A cewar Adesina, umarnin wani ɓangare ne na shiga tsakani domin ɗinke barakar da aka samu cikin jam'iyyar ta APC. Ya ce matuƙar APC ta canza shugabancin kwamitin na riƙon ƙwaryar shugabancin jam'iyyar, to lallai za ta samu matsala da jadawalin hukumar INEC, kuma barakar da aka samu a cikin jam'iyyar babbar barazana ce gare ta. Har yanzu jam'iyyar ta APC dai ta soke taron gaggawa na kwamitin zartarwarta da a baya ta shirya a gudanarwa. Sakataren kwamitin riƙon ƙwaryar shugabancin jam'iyyar na ƙasa, Sanata John James, shine bayyana hakan cikin wata sanarwa ranar Laraba. Ya ce shugaban kwamitin, gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe ne ya bayar da umarnin soke taron wadda a baya aka shirya gudanar da shi a ranar Alhamis. Wannan mataki, a cewar shi, ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa gwamna Buni ne na ya karɓi jagorancin jam'iyyar APC yayin ganawar da suka yi a ƙasar Ingila. To daga batun APC kuma sai na babbar abokiyar hamayyarta, inda jam'iyyar PDP ta sanya naira miliyan 40 a matsayin farashin fom ɗin tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Jam'iyyar ta amince da wannan farashi ne yayin zaman kwamitin zartarwar ta karo na 95 wadda ya gudana ranar Laraba a birnin Abuja. Ga masu sha'awar tsayawa takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar kuwa, jam'iyyar ta sanya naira miliyan 21 a farashin fom ɗin, sai kuma fom ɗin masu neman tsaya takarar sanata da aka yi masa kuɗi naira miliyan 3,500,000, inda kuɗin fom ɗin masu neman tsayawa takarar majalisar wakilai kuma da jam'iyyar ta sanya kuɗin shi akan naira miliyan 2,500,000. Jam'iyyar PDP ta ce za a iya yi wa dukkanin matasa masu sha'awar tsaya takara ragin kashi 50 a farashin fom ɗin na kowace kujera. A ranar Laraba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan Najeriya bisa ga irin takura da suka shiga sakamakon ƙarancin man fetur. Cikin wata sanarwa da hadiminsa na yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, shugaba Buhari ya ce gwamnatin sa ta yi nasarar magance matsalar ta ƙarancin man fetur cikin shekaru 7 da ya akan mulki, kuma a yanzu ma ana aiki ba dare ba rana domin ganin an magance ƙarancin fetur ɗin. Ya nuna rashin jin daɗi da bayanan da ya samu na rashin yin abin da ya dace daga wasu ma'aikatan depo-depo da masu gidajen mai, kuma a saboda haka ya baiwa ma'aikatar albarkatun mai fetur da hukumomin da ke ƙarƙashin ta, wato NNPC da NMDPRA, haɗa da jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya umarnin ɗaukar mataki akan masu tsawwalawa jama'a. Haka zalika shugaba Buhari ya baiwa al'umma ƙasa haƙuri game da katsewar wutar lantarki da aka samu a wasu sassan ƙasar nan cikin 'yan kwanakin nan. Ya ce an gano inda matsaloli suke a kowane ɓangare kuma an ɗauki dukkanin matakan magance su. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta buƙaci a riƙa baiwa ɗalibai da suka kammala karatu da sakamako na ƙololuwa, wato first class, aikin yi kai tsaye. A zaman na ranar Laraba, majalisar ta buƙaci ma'aikatar ilimi ta haɗa kai da sauran hukumomin gwamnati domin ganin tabbatuwar hakan, sannan ta ɗora Wa kwamitocinta na ilimi matakin gaba da sakandare da na ƙwadago da ayyukan yi su tabbatar an bayar da haɗin kai domin tabbatar da samuwar hakan. Wannan mataki dai ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Chinedu Emeka Martins ya gabatar ne, inda ya bayyana cewa ya lura a duk shekara jami'o'in Najeriya suna yayi ɗaruruwan ɗalibai da suka kammala da sakamako na ƙololuwa amma ba sa samun aiki, wadda hakan ke tilasta musu barin ƙasar nan suna zuwa su zama jari ga wasu ƙasashen waje. To sai ɓangaren labarin mai ƙetare, inda fadar gwamnatin Rasha ta mayar da martani da kakkausan murya tare da yin Allah wadai da kiran da shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa shugaba Putin da cewa mummunan laifin yaƙi ne, inda fadar ta Kremlin ta ce magana ce da ba za a taɓa yafewa ba. Kalamin, wanda shine mafi kaushi da Biden ya yi akan takwaran nasa na Rasha, ya kasance ne bayan da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya nemi taimako daga Majalisar Dokokin Amurka. Wannan ne karo na farko da shugaba Biden ya kira shugaban na Rasha a matsayin wanda ya aikata laifin yaƙi, inda daga baya kuma ya biyo da wani saƙo na Twitter wanda a cikinsa yake bayyana irin abin da ya kira mummunar ta'asa da barnar da ya ce Putin na aikatawa akan Ukraine. Tun da farko shugaban Amurka ya yi alkawarin bayar da ƙarfin tallafin soja na dala miliyan 800 ga Ukraine, yana mai cewa Mr. Putin zai ɗanɗana kodarsa akan miyagun abubuwa. Mr. Biden ya ce Amurka za ta samar da makamai masu lalata igwa da na kariyar sama da kuma jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa ga gwamnatin Ukraine, inda ya kuma yi gargaɗin cewa yaƙin na Ukraine da Rasha ka iya tsawaita da kuma wuya. Da kuma a ɓangaren labarin wasanni, ranar Talata Atletico Madrid ta fitar da Manchester United daga gasar Champions League ta bana. Atletico ta yi nasara akan United da ci 1-0 a Old Trafford, ta kuma kai karawar dab da na kusa da na ƙarshe da ƙwallo 2-1 gida da waje bayan da suka yi 1-1 a wasan farko a Spaniya. Da wannan rashin nasarar, United ta yi kaka biyar kenan ba tare da lashe kowane irin kofi ba, duk da ba a kammala wasannin bana ba. Mai tsaron ragar United David De Gea ya ce sun daɗe ba su ɗauki kofi ba kuma ya kamata su fayyace yadda suke kishirwarsa. Ya ce suna son cimma buri da neman lashe kofuna a wasannin tukuru, ba wai so suke su kasance cikin hudun farko ko cire su da aka yi a Champions League bane. Fatan su shine su dawo da lashe kofuna a ƙungiyar. Rabon da United ta ɗauki kofi tun bayan wanda Jose Mourinho ya lashe Europa League a shekarar 2016 da shekarar 2017. Kawo yanzu dai an yi waje da United a wasa shida daga takwas da ta kara a Champions League a zira ɗaya kwalle. Haka kuma ƙungiyar ta Old Trafford na fuskantar kalubalen samun gurbin Champions League a baɗi bayan da take mataki na biyar kawo yanzu a Premier League. Arsenal, wadda za ta buga kwantan wasa da Liverpool ranar Laraba, ita ce ta huɗu akan teburi. Rashin nasarar da United ta yi a ranar Talata ta sa wasu na hasashen cewar shine wasan ƙarshe da Cristiano Ronaldo ya buga a Champions League. Ronaldo mai shekaru 37 shine kan gaba a cin ƙwallaye a gasar zakarun Turai da lashe kofin karo biyar bayan da ya fara ɗauka a United a shekarar 2007 zuwa 2008, sannan ya lashe huɗu a Real Madrid. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran yau, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku yi ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, dukkansu a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.